Kallon mu, kamar yadda muka faɗa muku, muna ci gaba da tattaunawa tare da matasa 'yan gwagwarmaya wayanda aka yi wannan gwagwarmaya tare da su na kafa wannan gwamnati a kafafen yada labarai zamani, ma'ana social media. Kuma kamar yadda muke kallo, kuna tare da wani matashi ɗan gwagwarmaya wanda an buga da shi a ko'ina, a tun daga INEC, collation center, polling unit da sauransu. Amma da farko muna son mu san sunanka.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Lawi Bello. Ni ne publicity secretary na Gamjin Gusau Joint Media Team Zamfara State, wato sakataren watsa labarai na kafafen sada zumunta, wato social media na jiha gaba ɗaya na gidan His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau.
To gashi mun halarci inda ake baku wayannan motoci. Shin wannan mota wace iri ce? Kuma muna son ka bayyana masu kallon mu da sauraron mu za san cewa wannan mota da an ka baka, shin gaskiya ne ko dai labari ne?
Na'am, alhamdulillahi, yan uwa al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuke iya gani, a waƙa gani ya kori ji. A daidai wannan lokaci ga mota nan kusa gare ni, kirar Peugeot a 406 wagon, wadda mai gidana, mai girma zababben gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, ya bani a yau. Ga ta nan kuna gani kamar yadda kuke iya gani, alhamdulillah.
To wannan za mu iya cewa wannan makullinta ne ko
Na'am, kamar yadda kuke iya gani makullinta ne, gashi a hannuna, wanda yanzu nan ba da dadewa ba na karɓe ta ta hannun jagoran mu Injiniya Ahmad Garba Yandi a daidai wannan lokaci.
To wani farin ciki zaka nuna bisa ga mai wannan rana? Wannan na san su man taɓe ne.
Na'am, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske a wannan rana da Allah ya nuna mini wannan lokaci da na karɓi wannan babbar kyauta daga mai gidana. Tabbas ba zan manta da wannan rana ba. Alhamdulillahi, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Na'am, ina amfani da wannan dama in yi kira ga ilahirin al'ummar jihar Zamfara a cewa su ci gaba da addu'a da fatan alheri ga mai girma zababben gwamna akan Allah ya tabbatar mishi da alheri akan wannan jagorancin jiha da zai karɓa. Quite alright, lalle al'ummar jihar Zamfara mun yi sa'a a daidai wannan lokaci. Jihar Zamfara ta samu mutum wanda a daidai da lokaci, shugaba wanda a daidai da lokacin da ake ciki a jihar Zamfara, wanda ina da yaƙini da ikon Allah zai rescuing jihar Zamfara bisa ga halin da take ciki na rashin tsaro, rashin ayyukan yi, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauran abubuwa da dama wayanda jihar Zamfara take fama da su a daidai wannan lokaci. Da ikon Allah za a samu nasara ƙarƙashin jagorancin shi. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara a ba shi goyon baya, wayanda ke jayayya su yi mubaya'a, su yadda da ikon Allah, su tabbatar da cewa duk abin da Allah ya tabbatar ba wanda ka iya canza shi. Don haka maimakon jayayya su yi mubaya'a, su yi fatan alheri domin jihar Zamfara ta ci gaba.
To ko da mutum zai dawo ya wanka ne, za a yi shi a wannan jam'iyya?
Gaskiya this is not the right time yanzu game da wanka. Kamar yadda muka sani, siyasa ta riga ta wuce, kuma inda aka ci gaba dama da an gama siyasa, an gama siyasa. So yanzu we are not expecting any dan wanka yanzu a daidai wannan lokaci. Abin da muke fata, 'ya'yan sauran wata jam'iyya su tsaya wasu, idan Allah ya sa lokacin siyasa ya zagayo, wanda ke son ya yi wanka, wanda ya gamsu da abubuwan da an kai ma jiha, idan ya gamsu sai ya zo ya yi wanka. Amma for now, abubuwa waɗanda a ciki, waɗanda structure nan tasu tana nan, waɗanda aka ce ba su da riga, ba su da ƙarfi, ba su iyawa, kuma cikin ikon Allah duk da haka nan din Allah ya tabbatar da gwamnati tare da gudunmuwarsu. Don haka gaskiya yanzu bani tunanin akwai wani issue na 'yan wanka. Ko shi His Excellency ya yi magana da bakin shi cewa abin da zai mayar da hankali akai shine yanzu gina jiha, ba wai magana wanke-wanke ba, kuma sai 2027 idan Allah ya kai mu.
To muna godiya.